Wani aikin sai Kano.
Yanzu ƙarfe 3 na dare a unguwar Bajallabe da ke bayan Jami'ar Northwest a nan jihar Kano.
Shin ko kun san a jihar Kano akwai wani gidan abinci da ya shahara wanda iya lokacin sahur ake hada-hada? Ku biyo mu mu shiga cikin wannan gida domin ganin yadda ake hada-hadar kasuwancin abincin na sahur.
To Hajiya Fatima, ko za ki iya ba mu tarihi yadda ake gudanar da wannan saye da sayarwa na abincin sahur?
Akalla ba a kasara ba an ɗauki tsayin shekaru 9 kenan muna wannan harkar abinci na sahur, kuma al'amura dai daidai iya bakin gwargwado ana samu. Allah yana rufe asiri a ciki gashi na. Tunda a lokacin da aka fara ana ganin an fara kaɗan kaɗan kaɗan, wani ma sai ya bar kuɗin shi dan in ya zo da asuban ma ba zai samu ba, sai dai ka kawo da magariba. In ka kawo da magariba zuwa asuba, in Allah ya sa ka bar kuɗin ka za ka samu, in baka bar kuɗin ka ba ma ba ka samu ma da asubar. To alhamdulillah, tun ana farawa da kamar gwangwani 4 aka dawo yanzu har yau da gobe za a cinye buhun shinkafa, za a dafa katan ɗin taliya, ga kunu nan, ga awara nan, har da ɗan wake ma, har ɗan wake ma na asuba duk akwai, kuma duk daidai iya bakin gwargwado. Gashi nan duk ana samu ina karewa. Taliya ma ta kare, da kun zo kun tarar da ita, wake, salak, komai akwai gashi nan, su ma duk sun kare ne, da tare kun zo kun tarar da kulolin sa nan ko da yaushe. Dan ma yanzu ba dan ma yanayi na rayuwa da isa matasa suka tattafi waje nema ba, to da akalla ba a kasara ba wasu in kika ga sun bar ƙofar gidan nan, to gaskiya sai dai in sun ji za a tayar da sallah. Tun daga ƙarfe 2:30, ƙarfe 3 har ƙarfe 5 muna tare da su. Za ki zo ki tarar da mutum sama da 15 har 20 a ƙofar gidan nan, banda masu zuwa masu siyasa tafi daga cikin unguwanni. To kin ga alhamdulillahi ba abin da za mu ce wa Ubangiji, mu asubar kamar safiya haka take.
To kamar waɗanne mutane ne suke zuwa siyan abincin?
Mafi yawancinsu gaskiya matasa ne, to amma akwai magidanta, saboda sahur da tuwo za ki ga magidanta ne, wani ma za ki tunanin dattijo ne shekaru 70, wani ma ya haura haka, kuma zai zo neman tuwo da asuba. Tunda akwai miyar yauƙi, a ga miyar kuka, ga kuɓewa, ga yajin daddawa. In miyar jajjage kake so za a sa maka. To wannan yawanci shine yakan kawo dattawa ma a ciki. To amma matasa gaskiya da kuma 'ya'yanmu ma ga su na cikin unguwanni duk akwai su, kuma duk muna harkoki tare da su gaskiya lafiya lafiya.
To bayan tuwo da ɗan wake akwai wasu nau'ikan abinci da ake yi?
Eh to alhamdulillah akwai shinkafa da wake, akwai taliya da wake, akwai kuma awara da kunu. Awara kashi biyu ce, in kana son mai yaji a sa maka yaji, in kana son mai jajjage a sa maka wacce ake wa jajjage, ga ta nan ake haɗawa a dafa mai miya da suke ce mata mai miya, to ita ma akwai ta. Ga kuma su fiyo wata nan, wani in da hali ma ya siya, wani ma in babu hali ma a ɗauka a bashi. Alhamdulillah tunda duk daga cikin rahamar Ubangiji ne da yi mana gaba ɗaya.
Akwai wanda ya taɓa cin abincin ya tafi bai bada kuɗin ba?
Eh to akwai, kin san ba a rasawa irin wannan gaskiya, ba a rasawa duk inda kake harka da mutane dama ai ba ka rasawa. In ka ce za ka daka ta 'yan bashi wanda za su ci su guduma, za ki ga to sai dai ba za ka yi sana'ar ba. Ana yi, ana karɓa. Akwai masu cewa ma a basu sai irin zuwa ƙarshen wata, matasa ne suna aiki haka a kamfanoni, za su zo su ci, su ce suna albashi, in an ba su albashi za su biya. To a yanzu ɗin nan da nake miki zance akwai wanda nake bi bashi kusan naira 10,000, kuma har yanzu ma bai biya ni ba, banda wa'anda sun cici masu 3,000, masu 4,000, kuma duk ba ma biya na suka yi ba. To amma duk wannan bai sa na fasa gaskiya wannan harkar sana'a ba.
To kwastomomin ne suke zuwa karɓar abincin ko kuma akwai wanda suke zuwa kai musu?
Gaskiya ba wanda yake shigowa. Duk matashin da ya haura shekara 12 baya shigowa cikin nan gida. Ƙa'idan mu ce kawai haka, saboda sai dai ka zo ka buga ƙofa, yara su fita su je su karɓo, ka faɗi abin da kake so ka ba da kuɗinka, idan an zuba a je a kai maka a baka canjinka.
In za ka ci a nan a baka a roba, in za ka tafi da shi a baka a leda. To haka al'amarin nami yake gaskiya, ba shigowa suke yi ba.
To batun nasarori fa?
Nasara dai akan wannan harkar sana'ar, daga lokacin da muka fara ta kawo yau tsayin shekaru 9, sitira dai tana ɗaya daga cikin nasarar da muka samu, wallahi Allah yi mana. Sannan kuma duk yanayin da ake ciki na rayuwa da ake cewa ana cikin wani hali da yunwa, wallahi ban mu san shi ba mu a gidan nan. Ko ɗan gida ko baƙo, duk baƙon da zan yi in zai yi wata a gidan nan, wallahi ba na girgiza. Ba na girgiza, ban taɓa jin ɗardan na yi baƙon da zai zo ya kwana 30 a gidan nan ba. To kin gadi yana ɗaya daga cikin nasara. Kiwo aƙalla ba a ƙasar ba sai ki zo ki tarar da dabbobi sama da 10 a gidan nan, kin gadi yana ɗaya daga cikin nasara. Sannan filaye ma sha Allah daidai iya bakin gwargwado, Allah ya hore, idan ka samu ka tara zan kwashe in haɗa in siya. Kuma tun da nake sana'an nan ban taɓa yin adashi ba, daidai iya bakin gwargwado ban taɓa yin adashi ba. In juya in murgina, in juya in murgina, a haka ake harkar. Ana ci, ana sha, a yi wa 'yan uwa zumunci, a aurar da 'ya'ya, a yi wa iyaye hidima, har ƙanne duk an aurar da su a ciki. To kin ga kuwa ai alhamdulillah a tsayin wannan shekaru ka aurar da yara, ka aurar da ƙanne, aƙalla ba a ba ƙanne ma kawai na aurar da ƙanne na kusan 6, kuma duk a cikin harkar. To kin gani ai alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Mun gode wa Ubangiji, kuma gashi nan har yanzu ana ta fama.
Tsawon shekaru 9 da kika daɗe kina gudanar da wannan sana'a, ko akwai wasu ƙalubale da kike fuskanta ko kika taɓa fuskanta?
To mu ƙalubalen mu guda ɗaya ne, tsada. Gaskiya tsada ƙalubale ce, rashin ruwa ƙalubale ne. Kin ga mu aikin mu aikin ruwa ne, to kin ga shi ma yana ɗaya daga cikin ƙalubale. Gaskiya rashin ruwa da tsada ta rayuwa. Yau ka je ka ɗauko abu, gobe idan ka koma, an jima ma an ka koma za ka je ka tarar da ya ƙara. To kin ga shi ma yana cikin ƙalubale.
Ko akwai wani kira ko jan hankali da zaki wa mata wanda ba su ɗauki sana'a da muhimmanci ba?
To alhamdulillahi, kin san su mata suna ganin sana'a 'yar kaɗan ko kuma rashin ciniki sai ya sa da ka fara ka daina. Duk wannan kin gani yana daga cikin abin da yake tsorata mata. Da ka fara sai ka ce a'a gaskiya kuɗi na sun lalace, yau bai ƙare ba, ba zan kuma ba, gobe bai ƙare ba. To ni bai taɓa hana ni wannan ba. In Allah ya sa mun siyar alhamdulillah, in bai ƙare ba to za mu ci mu ba mabukata. Akwai gajiyayyu wanda suke buƙata, za a ɗauka a ba su. Kuma yanzu duk an zama ma dangin juna saboda ma irin wannan taimakekeniya. To kin gani mata abin da yake tsorata su, sai a ce wai yanzu kuma in bai ƙare ba fa ya kike yi? Sai in ce wallahi ba da shi nake yi, in bai ƙare ba in muka ci sai dai in baya. To kuma kin gani da hakan bai sa ba, tunda tun ana yi daga gwangwani 4 aka koma rabin kwano, yanzu ya zama na kwano 8, kwano 7 duk za a yi zai ƙare. To kin ga alhamdulillah tuwo gashi nan a sai sabo a sai dumami. To kin gani ai yana daga cikin nasarorin da aka samu. Su kuma mata suna ganin in an yi kuɗi sun lalace kamar ba za a kuma ba. To wannan gaskiya dai yana tsaye abu yana ɗaya daga cikin abin da yake tsorata mata. To mata ku tashi tsaye, ku jajirce, ku tashi ku nemi na kanku. Allah shi yake bayarwa, Ubangiji shi yake sa maka albarka in zuciyarka ɗaya. Kuma tunda nake harkokina bai taɓa hana ni watan Ramadan ya kama in kasa tashin dare, in kasa karatun Alƙur'ani. Yanzu in zan faɗi sauka nawa ne a cikin wannan azumin ga aikin nan, wallahi wani in na faɗa ma zai ce ƙarya ne, sakamakon za a ce a wane lokaci nake yin karatun. Wallahi wannan sirri ne tsakanina da Ubangiji, iya adadin saukokin da nake idan watan azumi ya kama, kuma tun da na fara harkar nake yi. To kin gani ai alhamdulillah mun gode wa Allah.
To masha Allah mun gode.
Ibrahim Kademu Jirgi.
To Malam Ibrahim, ga ka da daddaren nan, ko me ya fito da kai?
Eh, na zo siyan abinci ne na sahur. Kuma wannan abinci muna siya ko da ma ba da azumi ba, da safiya da rana da daddare duk wannan gida muna zuwa mu sai abinci. Suna sayar da shinkafa da wake, akwai ɗan wake da kuma tuwo. Yawwa, sannan kuma baya da haka inda azumi ne akwai awara, sannan akwai kunu, Kuma da daddare ma suna yin tuwon, sannan kuma akwai shinkafa.
To yanzu dai me ka zo siya?
Yanzu dai tuwo na zo siya, kuma alhamdulillah na siya, na yi sahur da shi, kuma ina jin daɗin tuwon gaskiya na sahur da shi.
Me yasa kake zuwa siya, baya iyali a kusa ne?
Eh, gaskiya ba iyali na a kusa domin ban yi aure ba har yanzu, kuma insha Allah ina sare nan baɗuwar hakan Allah da za a yi iyalin insha Allah.
To da babu wannan gida na tuwo, wani hali kake tunani za a shiga?
Eh, gaskiya dai sai dai shayi da biredi, kuma shayi da biredi ba za ka faɗa da tuwo ba gaskiya. Dan tuwon dai ina ga ko shinkafa dai ta dan faɗi a shayi da biredin ko indomi. Da haka muna godiya ga Allah, muna godiya gare su, muna jin daɗi gaskiya, alhamdulillah ƙwarai da gaske.
Zan so in san cikakken sunanka.
Yunusa.
To ga ka da tsakar daren nan wurin ƙarfe 3. Ko me aka zo siya?
Abinci na zo siya.
Abincin me?
Abincin safar.
Eh, suna na Abubakar Sadiq.
To Malam Abubakar, ga ka da tsakar daren nan, ko me ka fito yi?
Wallahi na zo sayan tuwo da kunu, abin da ya fito da ni kenan, yanzu zan sa ai a bakina.
Shin akwai iyali ko babu?
Eh, gaskiya babu iyali. Eh, da alama gaskiya ina jin daɗin sa saboda ko da yaushe ina zuwa in siya.
Nagari na kuwa.